Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu gabatar muku tsokacin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da mawuyancin halin da Najeriya take ciki. Waye yake da hannu dumu-dumu, waye wanda ya fi taka rawar gani tare da ba da mummunar gudunmawa wajen taɓarɓarewar Najeriya ta kowace fuska, ta fuskar tsaro, ta fuskar tattalin arziki da kuma ta fuskar daidaituwar farashi. Wa ke da mafi girman alhaki na faɗawar Najeriya cikin mawuyancin halin da ake ciki? Malam ya tsokaci game da lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Jonathan. A cewarsa a lokacin Goodluck, shinkafar da zaka sai ta buhu ɗaya, kuɗin da zaka sai buhu ɗaya a yanzu sai a ko kuɗin da zaka sai buhu 11 a lokacin Jonathan yanzu bai fi kuɗin shinkafa buhu ɗaya ba. A cewar malam, a lokacin Jonathan an zage shi, an ci mutuncinsa, an kasa masa uzuri, an kasa yabawa alkhairin da yake da shi. Kuma ka'idar Allah ce, ko da mutum ba musulmi ba ne, Allah ya umarce mu da mu'amalance shi da adalci. Kamar malam yana ganin cewa rashin yi wa Jonathan adalci yana daga cikin sababa na fadawar al'umma cikin mawuyancin halin da suke ciki. A taƙaice dai, in ka so ka kira abin da rashin godiyar Allah, ka'idar Allah ce in ka gode zai kara ma, amma in ka kafircewa ni'imar sa abu ne mai sauƙi Allah ya kare ya karɓe wannan abin ya canja maka da azabarsa. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari tsokacin malam akan wannan batu, inda malam yake ganin ba ai adalci ga malamai ba idan aka dora musu laifi kaco kam cewa suke da alhakin fadawa ƙasa cikin mawuyancin hali. Duk da malam bai ambaci suna ba, amma wannan maganar wani ɓangare ne na martani game da wasu masu maganganu wanda magabata muku da maganar wato tsohon wato sojan nan da yake wa'azi, wato Malam Adam Ashaka, wani bai zama dole ma malam ya saurari maganarsa ba, amma dai masu magana akan wannan suna da yawa cewa malamai suke da alhaki na faɗawa ƙasa cikin mawuyancin hali, musamman tun da su suka tallata waɗanda suka tallata musulun musulun da waɗanda suka ja baki suka yi shiru suka ƙi gaya wa gwamnati gaskiya. A cewa malam, duk da bai wanke malamai ya ce ba su da kuskure ba, amma me yasa ba a maganar 'yan siyasa da 'yan boko waɗanda su ne suka ba da gudunmawa 90% na matsala da ƙasa ta faɗa? Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban malam daga farko har ƙarshe. Ya kafa hujjoji da wasu bayanai da wasu bidiyoyi waɗanda suke da muhimmanci a cikin wannan shiri.
Abu ne abin da babu mai shakka cewa ƙasar nan tana fuskantar matsaloli wanda dole ka tausaya wa mutane halin da ake ciki a yanzu. Kullum na sha faɗa kuma zan ci gaba da faɗa cewa malamai da ake ce musu magada annabawa, daga cikin aikin da annabawa suka yi shine lokacin da al'ummar su take fuskantar wasu matsala, to wajibi ne ya zamanto malamai su lura da wannan matsala ɗin, ta yadda ɗaya daga cikin dalilan da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa saboda mutane su gyara abu biyu ne: alaƙar su da Allah farko, sannan su gyara alaƙar su da mutane ‘yan uwansu. Abu daga cikin hikima, kamar da wasu ke tunani kawai ya kamata a yi tarkizi wurin karantar da tauhidi kaɗai, dukkan lamura na rayuwa a yi watsi da su. A wannan ba gaskiya ba ne, don annaba ba tauhidi kaɗai suka karantar ba, sun karantar da mutane tauhidi yadda za su gyara alaƙar su da Allah, sun kuma karantar da mutane akasin tauhidin, shine yadda mutane za su gyara mu'amalar su isu isu. Da haka in mu'amala ta gyaru tsakaninka da Allah, ya zama tsakaninka da bayan Allah akwai matsala, ko lahira aka je akwai matsala. Kadalika in mu'amala ta gyaru tsakaninka da bayan Allah, ta tsakaninka da Allah ta lalace, to ko lahira aka tafi akwai matsala. Da haka wajibi ne masu karantarwa su tsaya a gyara abu biyu: a gyara alaƙa tsakanin mutane da Allah, sannan a gyara alaƙa tsakanin mutane ainihin wato isu isu. Idan aka lura, ɗaya daga cikin dalilan da ya sa zan yi wa'innan bayanan, wasu yayyarsu da haushinsu da suke ji ga malaman addinin musulunci ya sa za ku ga duk abin da ya faru na matsala a ƙasar nan kacokal suke ɗauke shi su ɗorawa malaman addinin musulunci. Ban ce maka malamai ba sa kuskure ba, za su yi kuskure saboda mutane ne, amma abin da ake cewa labudda an nada al'umuri ala nisabiha, dole mu ɗauki kowane irin abu mu sa shi akan ma'aunin da ya dace a saka wannan abu. Amma mutumin da yake zai yi adalci, munsifi ne, to ya san cewa Kaso 90 na lalacewar ƙasar nan mutum biyu ne ke da alhaki. Duk ragowar mutanen da suka ba da gudunmawa ƙasar ta samu matsala, to bai wuce kaso 10 su za ka rabawa ba. Amma 90 cikin 100 na lalacewar al'amura a ƙasar nan da 'yan boko wanda babu Allah a gabansu, ba su san addini ba, da kuma 'yan siyasa, wa'annan su suke da alhakin lalacewar duk al'amuran da kuka gani a ƙasar nan sun lalace. Wannan maganar da nake yi ba magana ba ce da zan yi ta da ka, magana ce da zan yi ta da dalili da kuma ainihin wato ilimi. A zan ba da misali daga cikin misalai ababe guda 10 da aka shukawa mutane a ƙasar nan. Abu guda 10 da aka shuka musu. A dukkan waɗanda suke bibiyar shafukanmu sun san cewa na bar ƙasar nan na tafi ƙasa mai tsarki. Alhamdulillahi mun dawo. Waɗanda suka mutu a can muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu ya musu rahama, saboda an samu mutuwa ƙwaran gasken gaske. Kafafen sadarwa abinda suka fitar da bayanai cewa an samu mutuwar mutane ya kai mutum 1,300 da ainihin wato ɗaya. Su wannan kenan. A daga nan da na yi boarding pass daga airport, na rufe layukan wayana, ban sake buɗe su ba sai da na dawo. Wanda duk suke da namban wayana sun san cewa wato a ko ta wasu ka kira ni baka cika samu na ba, ko ka na ɗauka ba zai picking ba, saboda sai na sa VPN zai yi su, saboda in shagaltu da abin da na tafi sai ya zamanto ko VPN ɗin ban sa ba. Nan da na dawo ƙasan nan, ina sauka daga airport, jirgi na yin landing, ina buɗe wayata, ko airport ban fita ba na fara ganin kiraye-kirayen mutane. Wallahi kuma wasu buƙatu ne da matsaloli na rayuwa. Wudin wa'innan kwanakin sun buga sun buga ba su same ni ba, babu yadda za a yi, sai suka ainihin wato haƙura. To an shuka mana iri guda 10 waɗanda su suke yin yaɗo, wa'inda babu babun nan su ne babu kamar haka. Na farko, babu abinci. Akwai mutanen da sanda muke karatu da su wajejen 2015 kafin zaɓe lokacin Jonathan, na rantse musu da Allah a majalisi na ce musu, wallahi idan ba ku yi sa'a ba, idan Jonathan ya tafi sai kun ce gara shi da waɗanda za su zo. Har wasu dattijai musamman a masallacin ɗan Fodi suke cewa Allah ko ya kiyaye, kada Allah ya nuna mana ranar da Jonathan zai tafi wani ya zo a ce gara Jonathan da shi. To kuma gashi ɗin ana yi ana kallo, mutane suna gani. Duk lokacin da za ku yaƙi mutum, to ku yaƙe shi ta hanyar adalci ko da ba musulmi ba ne. A wancan lokacin da gwamnatin da ta gabata a baya da suna neman mulki da mutanenmu, kowa rufe ido ne. Jonathan a matsayinsa na wanda ba musulmi ba aka kasa yi masa adalci, abinda yake da alaƙa da shi a jingina mai, abinda bai da alaƙa da shi kada a jingina mai, bisa ga ka'idar da Allah subhanahu wa ta'ala isaka cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To jiya da muka lissafa sai gashi buhun shinkafa a yanzu da zaka siya buhu ɗaya, ko kun san cewa shi yake siya maka buhu 11 har da 'yan canji a lokacin Jonathan? Buhun shinkafa ɗaya a yanzu shi zai siya maka buhun shinkafa guda 11 a lokacin Mai Malfa har da ma 'yan canji. Ɗaya kenan. Abu na biyu, babu magani. Abu na uku, babu sutura. Abu na huɗu, babu ilimi, wanda mun faɗa mun ce da gangan suka yi. Abin da ya sa na ce 'yan boko da 'yan siyasa, ku duba ku gani 'ya'yan waɗanda suke riƙe da madafun iko a ƙasar tsakanin 'yan siyasa da 'yan boko. Na faɗa na ce 90 cikin 100 nasu waɗanda suke riƙe da makamai, babu wanda baban shi ya kashe mai kuɗi ya yi karatu a waje. A gida Najeriya aka kashe musu kuɗin gwamnati suka yi karatu, ko in sun fita waje da kuɗin gwamnati suka shiga. Da suka zo sai suka kashe makarantun gwamnati, sai suka ƙarfafi makarantu na private. Da haka tun da sakandare da firamare Su suke da matsala. Yanzu ya zama to hatta jami'o'in ma suna da matsala. Babu ilimi shine na huɗu, babu wajen zama kyakkyawa na biyar, babu ruwan sha. Yanzu ku duba ku gani, a wasu guraren yanzu an ma ɗeba tsammanin kai wa mutane ruwan sha. Yanzu a wasu guraren maganan bohol kawai ake tunanin ya za a yi. Maganan wai a wayi gari mutane su ga ruwan famfo, an ma daina wannan karatun a yanzu. Ba ma a yin shi yanzu gaba ɗaya. Babu ruwan sha. Sannan abu na gaba shine na bakwai, babu wutar lantarki bayan ƙare-ƙaren kuɗaɗen da aka yi mata. Sannan abu na takwas, babu hanya. Yanzu ku duba ku gani, wancan gwamnatin da ta gabata a baya, tare da kyautata ma wanda ya zo zato da aka yi, da kuɗi da aka bashi, da gudunmawa da aka bashi, amma hanyar Kaduna zuwa Abuja har ya gama shugaban ƙasa a shekara 8 ya kasa wa mutane ina a shekara 8. Babu man fetur. Sannan uwa uba shine harkar tsaro, sai yadda hali, babu tsaro. Wayannan su ne ababe guda 10 da aka shukawa mutane su. Su wayannan ababen guda 10 da aka shukawa mutane su: babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro. Dala duka malamai ne suke da alhaki wajen shimfiɗa waɗannan abubuwan, ko waɗannan 'yan siyasan da 'yan bokon nan su suka lalata waɗannan abubuwan? To dawo yanzu kalli abin da ke faruwa. A daidai lokacin da aka shuka mana waɗannan babun guda 10, ku kalli jihar Kano ku gani. Yanzu rigingimin da aka zo aka shagaltu da su na wane sai ya zama sarki, wane ba zai zama ba. Tsakaninku da Allah ku faɗawa kanku gaskiya. Dan Allah, wannan ita ce abin da talakawan jihar Kano suke buƙata? Ko kuwa waɗannan babun da aka shukawa mutane ita ce abin da mutane suke tsammanin shugabanni za su yi amfani da mulkin su su cire mutane daga ciki? Ku duba ku gani. Yanzu shine abin da mutane ke buƙata. To ana fama da wannan, yanzu sai gashi kuma wannan abin ya bulla a Sokoto, an ɗauko maganar masarautu shi ma an tura majalisa za ta yi doka. Tsakaninmu da Allah, a jihar Sokoto, maganar abin da ya shafi maganar masarauta da ragewa mai alfarma sarkin musulmi ƙarfi, cewa bai da ikon ya naɗa hakimi ko ya cire ko mai anguwa ko duk wani mai sarauta, abin zai koma hannun gwamna. Dan girman Allah, wannan shine abin da wato talakawan Sokoto suke buƙata a yanzu a jihar Sokoto? Ko wa'annan babu guda 10 da aka shukawa mutane, babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu tsaro, babu wajen zama, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro, ko kuwa wa'annan su ne matsalar mutanen jihar Sokoto? Wanne ne daga ciki yake matsalar su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya da ya ce ma min nabiyyin, babu wani annabi ba asahu Allah fi ummatin qabli, wanda Allah ya turo kafin ni, illa kana lahu min ummatihi hawariyun, face annaban yana da ƴan kundin bala, ƴan gani kashe ni akan addini, wa ashabun, sannan annabin yana da ɗalibai, ya akhuduna bi sunnatihi, wanda suke riko da karantarwarsa. Sai manzo Allah ya ce summa innaha takhlufu min ba'dihim khuluf. Sannan bayan wa'ancan mutanen kirkin sun wuce, ɗan baya za su biyo baya. Manzo Allah ya ce na farko ya quluna ma la yaf'aluna, za su faɗa abin da ba za su aikata ba, wa yaf'aluna ma la yu'mar, sannan za su umarci abin da ba shi aka ce su ba. Yanzu ku kalli dan Allah wa'annan ababen da duk yanzu a'a an koma kawai shine ina so in ci mutuncinka, ina so in samu dama ta mulki sai na rama. Ko da ko ba shi ne abin da mutanen zai amfani zai koma masa ba, to shi za a yi. Duk rigingimin nan yanzu da ake a arewa, wayannan babin da aka shuka mana su guda 10 kamar yadda na faɗa, shin ita ce abin da shugabanninmu suka mai da hankali don nemo wa mutane mafita? Babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama, babu ruwan sha, Babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro. Shine abin da suka mayar da hankalin shi a kansu don su nemo wa mutane mafita, ko sun shagaltu akan abin da ba shi ba ne damuwar mutane. Sun shagaltu akan abin da yake ba shi ba ne damuwar mutane. Don haka da 'yan siyasa waɗanda babu Allah a gabansu, da 'yan boko waɗanda ba su san Allah ba, ba su san addini ba, wanda kuma su suka fiya. Ba na ce maka ba 'yan siyasa mutanen kirki, ba shi nake nufi ba. Ba na ce maka babu 'yan boko mutanen kirki, ba shi nake nufi ba. Amma aksarin su, mu'uzamin su, su nake maka magana. To wa'annan nau'ikan guda biyu su suka da gudunmawa wajen shigar ƙasan nan halin da ta shiga ciki, gudunmawa kaso 90. Ta yadda sanda yanzu wannan ba shi ba ne matsalar al'umma, kun ji kun ɗauko kun mayar da wannan ya zamanto shi ne matsalar, dan kawai kuna so sai buƙatar ku ta biya. Wannan shine abin da ke faruwa a yanzu. Da haka yana kira zuwa ga malamai, lallai a karantar da mutane tauhidi, kuma a karantar da mutane aƙida mai kyau wajen yaya za a haɗa da mutane alaƙa da Allah kyakkyawa. Sannan kuma bai halatta ga malamai a lokacin da ƙasar nan take fuskantar irin waɗannan matsalolin, kuma malamai su ja bakinsu su yi shiru, ba sa iya fitowa su yi magana su faɗa abin da ya kamata akan waɗannan matsalolin. Saboda haka da 'yan siyasa da 'yan boko su suke da gudunmawa 90% wajen lalacewar ƙasar nan. Na sha faɗa, na faɗa ma wasu mutane a kwanan nan, na ce Najeriya sun riga sun mayar da ita ta zama abin da ake ce masa triangle, sama ya yi faɗi, ƙasa ya yi tsukuku. Da haka in baka sani baka sani, sun kasa ta gida uku: masu kuɗi, masu mulki, sai kuma talakawa. An riga an yi tsarin da yanzu a tsarin ta shine familin ku, idan masu kuɗi ne to kuwa a mai kuɗi zai tashi, ɗan kasuwa ko wani abu makamantan wannan. Idan masu mulki ne, yallaɓoɓi ne, kowa a wannan tsarin zai tashi. Idan ko ba wannan ba, to sai dai ka fito a cikin ya ibadiyal ladina amanu ka nemi abinci, shikenan kawai. Yanzu harkar karatun boko, ranar nan mun lissafa wasu yara da suka je suka karanta medicine a ƙasan waje, abin da aka kashe musu na karatu, idan sun dawo sun samu aikin albashi, wallahi har su gama, albashin da za a biya su in dai based on wannan ne, ba zai biya kuɗin karatun da aka kashe musu ba. Wannan shine abin da ke tafiya. So abu na ƙarshe da zan ɗauka a matsayin gaba cikin waɗannan ababe guda 10 da aka shuka mana, yanzu suna nan suna yaɗo. Ku duba ku gani, babu abinci. Na ce muku lokacin mai malfa, kuɗin buhun shinkafa a yanzu wajen kusan buhu guda 11 za ka siya fa, har da in canji a yanzu. Daga lokacin mai malfa zuwa yanzu sai ka lissafa ka gani gabaki ɗaya kwata-kwata shekara nawa ne asali, shekara nawa ne? Shekaru ne da ba su da yawa. Babu abinci, babu magani, babu sutura, babu ilimi, babu wajen zama, babu ruwan sha, babu wuta, babu hanya, babu man fetur, babu tsaro. Wayannan babu su ne aka zo aka shuka mana guda 10. Maimakon shugabanninmu, gwamnoninmu, wayannan babin da aka shuka wa mutane take yaɗo, yaya za a yi su samar wa da al'umman su sauƙi? To ba shi ba ne a gabansu. A'a, sai dai kawai wane ya mun ba daidai ba lokacin da nake neman mulki, kuma Allah ya kaddara ya samu. Maimakon kowane mai mulki ya yi koyi da Annabi Muhammad, ya yi koyi da Annabi Yusuf. Ku duba ku gani, ɗan uwan Annabi Yusuf mai ba su mai ba. Sun ce ɗan uwansa lokacin da ya zo ya riƙe shi, sun ce mai ɓarawo. Har suka ce in ya sarik, idan wannan yaron ya yi sata, faqad saraka kullahu min qablu. Ai yana da ɗan uwa da ya taɓa yin sata. Fa asarraha Yusuf fi nafsihi, fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdiha lahu. Annabi Yusuf ya ɓoye wannan a ran shi, bai bayyana masa. Qala, ya ce musu antum sharrun makana.
Ku duba duk da abin da aka yi ma Annabi su, daga baya da ya samu dama, da yake karimi ne, cewa sai ya rama abin da wayancan suka mai. A'a, can da suka zo suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna lakatiin, sai mu sai la tasriba alaikum al, ba wani sauran zargi akan ku, ya gafiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin, Allah ya gafarta muku. Abin da aka yi kenan. Ku duba ku gani yaƙar manzon Allah da aka dinga yi shekara 13 a Makka, ana yaƙar shi kafin ya zo ya fatahu Makka. Bayan ya batta, ran da ya zo fatahu Makka, ku duba ku gani mutanen da ake tunanin cewa sun daɗe suna yaƙar shi, da ya zo gamawa zai da su. Annabi ilami ya ce wanda ya shiga gidan wane ya tsira, wanda ya shiga gidan wane ya tsira. Kuna kiran kanku musulmi, ashe ba koyi ya kamata ku yi da manzon Allah ba a lokacin da wani ya muku ba daidai ba, sanda ku kuka samu dama ku nuna cewa ku kariman mutane ne, ku yi karamci irin na Annabi Yusuf da irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abin da ya kamata a ce kun yi kenan. To sai aka zo ba shi ba ne. Magana ta ƙarshe da zan ɗauka ita ce magana babu tsaro. Bari ba da misali daga cikin misalai. Wannan matar na taɓa yin ishara zuwa gare shi ina aikin hajji, amma bari saka shi na in yi ta'aliki akan abin da take cewa.
Ina yini? To, ahuwanku dai jama'a, ina kwana, ina yini, ya yammaci? Salamar Ubangijinmu Almasihu Yesu, ɗan Maryamu, ɗan Allah Yawe, ya kasance da duka masu neman salama da duka masu son salama. A gurguje.
Wannan matar ba wai zan yi magana ba ne don ita a karan kankin kanta, a'a. Zan yi magana ne sai don abin da na sani cewa abin da ta faɗa akwai waɗanda suke bayan aro. Sannan al'umman muku sani, ku da kuke rayuwa a wannan yankin da muke ta kiran cewa matsalan nan da take damun yankin nan na tsaro a zo a yi sulhu a daidaita da mutanen nan. Ku fahimci cewa akwai waɗanda su suna amfanuwa da rigimar nan ne. Amma ku saurare ta ku ji abin da take
Na zo in yi wannan bidiyo ne a gurguje. Ina so in yi magana musamman, ina son wannan bidiyo duk inda kake kallo na, ko ta YouTube ne, ko ta TikTok ne, ko ta Facebook ne, a baza wannan bidiyo ya kai. Ina roƙo nike ga duka shehunan malamai na musulunci da suke Fulani a arewacin Najeriya. Fulani shehunan malamai, ban san ko shehunan malamai nawa ba ne Hausawa ko wasu wa suka fi yawa, amma ina ganin kamar Fulanin sun fi yawa. In kuma Fulani ba su
Kun ji, bata san ko shehunan malamai nawa ba ne Hausawa, amma tana ganin kamar Fulanin sun fi yawa. To za ta je inda za ta yi bayani daga ƙarshe, za ta yi ƙoƙarin nuna cewa addinin Musulunci asali ma na Fulani ne, Bahaushe bai da alaƙa da shi. Amma bari mu ji ta ku ji abin da take faɗa. Akwai saƙon da ta faɗa wanda suke sauraron mu shine babban abin da nake so hankalinku ya kai zuwa gare shi.
Yawa ba.
Bari ku ji.
Fulanin suke riƙe da manya-manyan masallatai, musamman manya-manyan masallatai na Juma'a. So saboda haka an fi sanin ku, ku aka sani, ku ake saurare. Wannan bidiyo na yi ne musamman domin ku, saboda 'yan kwanaki da suka wuce, ɗaya daga cikin mutane na suka ya nemi magana da ina magana batun jihar Katsina. Na ce a'a, ban so in faɗi local government, ban so in faɗi local government, batun jihar Katsina. Na ce a'a, ai gwamna ce nake gwamna, ai gwamna na ta aiki game da ta'addancin nan. Ya ce ai mommy, sai in kana wuri sannan zaka san abin da ke faruwa, in ba ka wuri kawai labari za ka yi ta ji. Cewa sun je sun binne kawun shi guda biyu, sun binne ɗaya, an tafi da shi ƙauyen nan, an shiga an yi wa mutane wulaƙanci, maza da mata, an tafi da wasu. Yanzu haka damunan nan da ta faɗi, noma zuwa gona, kai kaɗai dai baka tashi ka tafi gona, dole sai an yi ƙungiya, sai gungu an yi ƙungiya. Kai kaɗai ba za ka tashi ba ka ce ka tafi gona. Fulani na ta kashe Hausawa, Hausawa musulmi, ni Kirista ce.
To kun ji, wa'annan suna daga cikin waɗanda suke rura wutar ƙabilancin nan ta ƙarƙashin ƙasa. Su kuma za ku ji me natijar amfanin da suke samu.
Allah subhanahu wa ta'ala ya mana ni'ima a ƙasan nan kamar yadda ya yi wa Ausu da Khazraj ni'ima. Kafin manzon Allah ya zo rigima suke tsakaninsu, da annabi ya zo ya haɗa kansu suka daina rigima, Allah ya ce musu waskuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya akan ku, idh kuntum a'da'an, da can ku maƙiyan juna ne, fa allafa baina qulubikum, Allah sai ya haɗa zukatanku, fa asbahatum, sai kuka waye gari da ni'imatihi, da ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku, ikwanan, kuka zama ƴan uwan juna, wa kuntum, kun kasance ala shafa hufratin minan nari, akan rami na gabar wuta, abin da ya rage shine kawai ku fada, fa anqadhakum minha, Allah sai ya ciro ku daga wutar, sai ya hana ku fada. Sai ya ce kamar haka ne. To yanzu kun ga akasin haka, Bahaushe da Bafulatani, mutanen da aka san su a matsayin kabila ɗaya, in za a kira su haka ake kiransu. Yau sai aka waye gari suna rigima tsakaninsu. To wannan ya kamata su fahimci cewa uquba ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala wato ake musu. Don haka al'ummar da take haɗa ta dawo tana rigima tsakaninta, wannan azaba ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma bari mu ci gaba da jinta ku ji abin da take faɗa.
Ni Bahaushiya ce, ni Kirista ce.
Bari ku ci gaba da
Kana iya canza addini, amma yare baka canza shi, harshe baka canza shi.
Kun ji, ita Bahaushiya ce, ita Kirista ce. Ita Bahaushiya ce, ita Kirista ce. Kana iya canza addini amma baka iya canza yare. Ƙarya ne, yaren ma ana iya canzawa, bata sani ba ne. Akwai yarukan da da dama a nan Najeriya ba Hausawa ba ne, amma an waye gari sun ɓace, ba su da wani yare sai Hausa. Kowa ya san yaren ba ana canza. Mutane asalin yaren su yana ɓacewa su koma zuwa ga wani yare. Bari mu ci gaba da jinta ku ji me take.
Ka iya jin wani yaren. Na iya jin Fulatanci, na iya jin Igbo, na iya jin Yarbanci, amma ba ni iya cewa ba iya canza batun Bahaushiya. Kira na ga wa'annan mutane shine, idan aka je mutanen ku suka je, Fulani suka je Kogi State, suna jihar Kogi suna kisan kai, jihar Benue suna kakkashe mutane, jihar Plateau suna kakkashe mutane, Southern Kaduna, kudancin Kaduna suna kakkashe mutane, sai ku ce arna ake kashewa, arna kafirai. Eh, mu Kirista mu ne arna kafirai, in an kashe mu jininmu ya wajaba, jininmu ya halatta a kashe mu. To amma aje wannan gefe. To yanzu wa'annan Hausawa.
Kaga wannan da tana da insafi. A cikin tattauna da muka yi da fasto a shafin Sarki Zaki, na tambaye shi, na ce masa shin idan da musulmi 'yan tada rigima ne, inda suka fi yawa ya kamata su dinga tada faɗa ko inda aka fi su yawa? Kowa ya sani inda kuka fi yawa, in kuna ba kwa son zaman lafiya, nan ya kamata ku dinga tada rigima, ba inda aka fi ku yawa ba. Na ce mai to me yasa a arewacin Kaduna inda musulmi suka fi yawa ba a rigima, me yasa a kudancin Kaduna inda aka ɗara musulmi yawa ake tayar da rigima? Amsar da ya kasa bani kenan. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan maganar da take yi tana so ta nuna kusan kamar babu wani abu da ake yi ma al'ummar Fulani a Najeriya na kisa. Zan tafi aikin hajjin nan, na zo na samu wani Bafulatani, na faɗa ma 'yan uwa kuma na bar abin hannun wasu. Kusan sau 5 'yan uwa yana biyan kuɗin aikin hajji, zai je aikin hajji. Sai ya zo airport a mai sikirinin, a bashi jaka, a mai komai. Komai sai an gama abin da ya rage. Kusan sau 5 fa, shekara 5 mutum yana biyan kuɗin aikin hajji. Wannan karan lokacin da na zo na zan raka mahaifiyata za ta tafi, da aka nuna min aka ce wannan ita ce matsalar da yake fama da ita. Yayin da ni taimakon shi nake so in yi, amma na riga na fahimci an riga an tsorata shi. An nuna mai cewa in ya kuskure ya nuna mu wani halin da yake ciki zai samu matsala. Kuma gashi a haka fa wasu suna karɓar kuɗin shi ma. Yanzu idan wannan ibada zai je yi an zalunce shi, ya kake tsammanin raguwar ɓangarori na mu'amala ta rayuwa? Shekara kusan 5, duk shekara ka biya kuɗin aikin hajji, ka taso ka baro garinku ka zo ka haji kam, a yi maka sikirinin, a yi maka komai, a baka jaka, a baka uniform, sai an tashi tafiya kuma a tafi baka, kuma wasu na karɓar kuɗin ka a haka.
Amma bari mu bar ta ku ji abin da take cewa.
Musulmi da ake ta kisa. Na san cewa wannan kisan kai da Fulani ke wa Hausawa an daɗe. Na san cewa ba abin yau ba ne. Na san tun lokacin Ɗan Fodiyo miliyoyin Hausawa sun mutu hannun Fulani.
Kun ji? Don ku gane cewa in ba ku da manufa, su suna da manufa. Don girman Allah, wannan abin da yake faruwa a yanzu, me alaƙarsa da Shehu Usmanu? Amma saboda ta samu dama, bari ta ɓaɓɓako abin daga tushe. Wanda duk ke ƙin Shehu Usmanu da jihadin da Shehu Usmanu, ka san akwai ƙiyayyen musulunci tattare da shi. Allah ka ji kan Shehu Usmanu, Shehu Abdullahi Gwandu, da ya rubuta a littafin shi Tazyinul Waraqat kafin ya bar duniya. Sai da ya faɗi cewa wa nahnu alal Islami jam'un tanasaru, mu akan musulunci muka taru muka taimaki addinin Allah, wa lasna bi shay'in ghayrahu natarafa'u, ba mu riƙe wani abu wanda ba addini ba muna neman ɗaukaka da shi. Sai ya ce qaba'ilul Islami, mu ƙabila ce ta musulunci, fato rabbi hayyuna, ƙabilar Turankawa ta Fulani ita ce ƙabilar mu. Sai ya ce Fulaniyuna, akwai Fulani, Hausiyuna, akwai Hausawa, alkullu mujma'u, dukka da Fulanin da Hausawa, ya ce akan addinin Allah muka taru. Sai ya ce wa fina siwahum min qaba'il jumi'at, kai a cikin mu akwai kabilar da ba Fulani ba, ba Hausawa ba, mun taru ala nasr dinillahi kana tajammu'u, dukkan akan taimakon addinin Allah muka taru. Da haka waɗanda suke ƙarya, Shehu Usmanu a cikin rundunar shi akwai Fulani, akwai Hausa, akwai raguwan ƙabilu a nan ƙasan wanda suka haɗu suka ba shi gudunmawa wajen ya tallata addini. Amma ku duba ku gani yanzu matan nan yanzu, saboda ƙinta ga addinin musulunci da ta tashi, sai ta ce bari ta mayar da abin baya, wannan abin bari ta alakanta shi zuwa ga Shehu Usmanu. Bari ku ji abin da take faɗa.
Har ya zuwa lokacin Sardauna miliyoyin Hausawa sun mutu hannun Fulani. Lokacin da ake tilasta ma Hausawa a ƙasar Kano, ana yi wa Hausawa maza aski da kwalba ala tilas. Mutane da yawa sun mutu.
To ba mu san yaushe aka yi haka ba. Sardauna da ya shugabanci, rashin shugabancin irin su Sardauna yana daga cikin abin da ya jefa ƙasar nan cikin halin da ya jefa. Ku je ku bincika. Sardauna da ya shugabanci, ai an tabbatar da waɗanda suke ba musulmi ba alaƙar da ya da su alaƙa mai kyau. Sannan Kano yaushe aka yi haka? Kano ba ta daga cikin garuruwan da Shehu Usmanu ya yaƙe su saboda ba musulmi ba ne. Bar ma da Shehu Abdullahi Gwandu ya tashi zai tafi aikin hajji, mutanen Kano su suka tare Shehu Abdullahi suka hana shi wucewa. A nan ya karantar da su tafsirin Qur'ani daga bango zuwa bango. A nan ya rubuta littafin sa Diya'ul Hukam. Amma ka ji wannan makareci tana cewa wai ana wa mutane askin kwalba, ana kaza, ana kaza. Bari mu ji.
Wannan gwamnatin da ta wuce ta Buhari, shi ma miliyoyin Hausawa sun mutu musulmai. Kuma ina jin mu ɗin nan Hausawa da ba mu ba musulmi ba, muna jin da yake harshen mu kuke amfani da shi kuna wa'azin nan, ba da Fulatanci kuke wa'azin nan ba. Muna jin komai da komai da kuke cewa. Batun kafiran Najeriya, arnan Najeriya, masu fitowa su ce ya ku kafiran Najeriya, ya ku arnan Najeriya. Wannan karan ina ƙalubalanta ku. In dai da gaske wannan addini naku gaskiya ne, in dai da gaske wannan addini naku kun ce musulmi dan uwan musulmi ne, wanda kuke faɗi koyaushe musulmi dan uwan musulmi ne. To kare ya ce in ana biki a gidanku, aka ce wa kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a ƙas. In daina ku gaya musu cewa musulmi dan yin layya da raguna. Wannan lokacin ina ƙalubalanta ku, ku malaman wannan addini naku kun ce musulmi dan uwan musulmi ne, wanda kuke faɗi koyaushe musulmi dan uwan musulmi ne.
To kare ya ce in ana biki a gidanku, aka ce wa kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a ƙas. In dai da gaske wannan magana ba riya ba ce, ba riya ba ce samsam ba. Nuna musu cewa musulmi dan uwan musulmi ne, su daina kashe Hausawa musulmai, su daina kashe Hausawa musulmai. Kisan kan ya yawa, zubar da jinin ya yawa, ya yawa ne har mutane tun ana ta magana, kowa na ɓaɓatu, kowa na magana, kowa na yawanci yanzu an yi shiru. Su daina, ku gaya musu cewa musulmi dan uwan musulmi ne. Idan kuma abin ya gagara ba za ku iya gaya masu ba, ni ina da tawa shawara, ina da abin da na san cewa shine ainihin cikakken maganin su saurare na dukkanku arewacin Najeriya. In dai har malaman nan sun kasa, ba za su iya fitowa fili yadda suke zagin arna da kafirai, ba za su iya fitowa fili su kira mutanen su ba, wa'annan mutanen da ke zaune dawa suna wulaƙanta Hausawa, ba za su iya kiransu ba, su kwaɓe su, su hana su, su kawo ƙarshe, su ce musulmi dan uwan musulmi ne, a daina kisa. Ina magana wa'annan mutanen da suka mutu da aka je binnewa ba kiristoci ba ne, amma Hausawa ne. Idan ba za su iya ba, to ku kwaso ina ku ina ku, ƙwanku da kwarkwatarku, maza da mata, babbai da yaro. Ina gayyata ku, ku shigo ni'imar Yesu Almasihu, ku shigo cikin wannan kafirci da muke, wannan kafirci na kiran wa'azi shehunan malamai Fulani, saboda yau wannan ƙasar tamu a Najeriya baka da wata kabila wanda matasansa sun yi gungu, sun yi ƙungiya, sun tafi suna zama a jeji duka daujikan Hausawa, daujin Falgore Kano, daujin Birnin Gwari, daujin Ɗan Sadau, dajikan jihar Katsina, duka dajijikan nan an suna zazzaune, ba abin da suke sai wulaƙanta Hausawa, sai cin mutunci, sai kashe mutane, sai kidnapping, sai duk abin da kake zato. Sannan ku zo kuna cewa gwamnati ta zo ta sasanta da su kamar yadda ake wa Niger Delta. Niger Delta, su 'yan Niger Delta ba su kashe kowa, su ƙasarsu da mai ya lalata, kuma ana amfani da dukiyar ƙasarsu ana lura da Najeriya, shi suke magana, ba sa kashe kowa. Nan wurin Hausawa ake kashewa. In dai da gaske musulmi dan uwan musulmi ne, a daina wannan kisa. Ina roƙo da Allah a taimake ni a baza wannan bidiyo ya kai ko ina. Ni ce yar uwarku taku Hannatu, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Kirista, Hannatu wadda ta imani da Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji da mai ceto. Shi Ubangiji ne, shi ɗan Allah ne, shi Allah ne. Ubangiji ya ba kowa fahimta da ganewa wannan. Barka da sallah da za a yi a Birnin Gwari, daujin Ɗan Sadau, dauji da ku gaya musu cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne. Idan kuma abin ya gagara ba za ku iya gaya masu ba, ni ina da tawa shawara. Ina da abin da na san cewa shine ainihin cikakken maganin matsalolin arewa, shine zai kawo ƙarshen wannan matsalolin. Ina shawara shine Yesu Almasihu ɗan Maryamu, Yesu Almasihu ɗan Allah ya hawe. Ban ce kowane Allah ba, ɗan Allah ya hawe, wanda ya bayyana kansa ga Yahuda a matsayin ya hawe. Kuma shi Ubangiji ne, shi Allah ne, shi ne sarkin salama.
Idan abin ya gagara, ina gayyata ku dukanku, dukanku masu saurare na, dukanku arewacin Najeriya, in dai har malaman nan sun kasa, ba za su iya fitowa fili yadda suke zagin arna da kafirai, ba za su iya fitowa fili su kira mutanen su ba, wa'annan mutanen da ke zaune dawa suna wulaƙanta Hausawa, ba za su iya kiransu ba, su kwaɓe su, su hana su, su kawo ƙarshe, su ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, a daina kisa. Ina magana wa'annan mutanen da suka mutu da aka je binnewa ba kiristoci ba ne, amma Hausawa ne. Idan ba za su iya ba, to ku kwaso ina ku ina ku, ƙwanku da kwarkwatarku, maza da mata, babbai da yaro. Ina gayyata ku, ku shigo ni'imar Yesu Almasihu, ku shigo cikin wannan kafirci da muke, wannan kafirci na kiran Yesu Allah, wannan kafirci na kiran Yesu ɗan ɗan Allah, ku shigo cikin shi, domin a cikin wannan kafirci nan na ga salama, nan na ga kwanciyar rai, nan na ga cin gaba, nan na ga zamantakewa, nan na ga mutum na daraja mutum, nan na ga mutane na daraja jinin mutum, nan na ga ba wulaƙanci. Nan ne za ka ga cewa an karɓe ka hannu biyu, abin da ake wa'azi da shi da shi ake aiki. In an ce Kirista ɗan uwan Kirista ne, eh lallai kam ɗan uwan Kirista ne. Ba zai ɗauki takobi ba da adda ya ba wata kabila yau. Me yasa nake cewa masu wa'azi, shehunan malamai Fulani? Saboda yau wannan ƙasar tamu a Najeriya baka da wata kabila wanda matasansu sun yi gungu, sun yi ƙungiya, sun tafi suna zama a jeji. Duka daujikan Hausawa, daujin Falgore Kano, daujin Birnin Gwari, daujin Ɗan Sadau, dajikan jihar Katsina, duka dajijikan nan an suna zazzaune, ba abin da suke sai wulaƙanta Hausawa, sai cin mutunci, sai kashe mutane, sai kidnapping, sai duk abin da kake zato. Sannan ku zo kuna cewa gwamnati ta zo ta sasanta da su kamar yadda ake wa Niger Delta. Niger Delta, su 'yan Niger Delta ba su kashe kowa. Su ƙasarsu da mai ya lalata, kuma ana amfani da dukiyar ƙasarsu ana lura da Najeriya. Shi
To kun ji daga ƙarshe saƙon da ta aiki. Nihayatul mataf, ƙarshen da take so ta je shine ta samu dama bari talle wani addini ne kenan. Sannan kun ji ta sauƙi maganar sulhu. Don ku gane waɗanda suke against cewa ba su yadda da maganar sulhu ba da muke kira a zo a yi. Ku fahimci asalin ajanda ce ta suwaye ba sa buƙatar sulhun nan. Sannan na uku da take cewa wai 'yan Neja Delta, kai ka yadda cewa 'yan Neja Delta ba sa kashe kowa?
Suke magana ba sa kashe kowa. Nan wurin
Ka yadda cewa 'yan Niger Delta ba sa kashe kowa? Ka yadda? Bal ma hasali maganar kidnapping, a kama mutum a ce sai an kawo kuɗi. Dan Allah, arewacin Najeriya ta san wannan abin farko, ko daga kudanci wannan abin ya fara kafin ya zo mana arewacin Najeriya. Amma saboda kin Allah irin na wannan matar da wanda suke goyon bayanta, ka ji wai 'yan Niger Delta ba sa kashe kowa. Kowa ba sa kashewa. Saboda haka yanzu in ba ku fahimci abin da ke bayan wannan abin ba, yanzu ya kamata ku fahimta. Allah ya sa mu dace. Bar ku barta ta ƙarasa ku bi.
Hausawa ake kashewa. In dai da gaske musulmi dan uwan musulmi ne, a daina wannan kisa. Ina roƙo da Allah a taimake ni a baza wannan bidiyo ya kai ko ina.
Yawa. A an taimaka miki kan yanzu, kuma fitowar ki faɗi wannan saƙon ya sa mun gane abubuwa da dama waɗanda da tuhumar su muke ba su tabbata ba. To yanzu maganin ki ya sa lallai yanzu Saƙonki ya tabbata, mun gane abin da kike nufi, sannan abin da kuma ke bayan wannan saƙon naki, mun san abin da ke bayan wannan saƙon naki. So al'ummar mu, in kuna da hankali, ku fahimci saƙonta, ku fahimci nihayatul mataf ina take so su je, sannan ku fahimci wannan rigimar da ke faruwa a yankin mu, suwa suke ƙaruwa da shi, suwa suke amfanuwa da wannan abin da yake faruwa a yanzu. Ko mun yadda ko ba mu yadda ba, da Bahaushe musulmi da Bafulatani musulmi akwai wasu makiya da suka haɗu, kuma wannan rigimar da ake cinnawa ta faɗan ƙabilanci akwai waɗanda su suna benefiting ɗin wannan abin. Saboda haka in an jima Bahaushe musulmi ko an jima Bafulatani musulmi, daga ƙarshe dawowa za a ana mai tallan Kiristanci, ana nuna cewa to yanzu tun da nan yana da matsala, ba kuma wani addini da zai ji tausayinsa, ya ji kansa, ya masa rahama in ba addinin Kirista ba. In kun gane kun gane, in ba ku gane ba ba ku gane ba. Wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Lokaci ya, ina ganin ya kamata a ce na tsaya haka. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada.
Ni ce 'yar uwarku taku Hannatu, Hannatu Bahaushiya, Hannatu Kirista, Hannatu wadda ta imani da Yesu Almasihu a matsayin Ubangiji da mai ceto. Shi Ubangiji ne, shi ɗan Allah ne, shi Allah ne. Ubangiji ya ba kowa fahimta da ganewa wannan.
To kun ji, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.